Saboda haka kuskuren da aka yi yanzu, 'yan ƙasar sun fi gwamnatin ilimi. Shine abin da yake faruwa, shi yasa ake conflict. Su gwamnati suna da power nasu na gwamnati, 'yan ƙasa kuma suna da energy. Saboda haka su suna da ilimin da sun fi waɗanda suke cikin gwamnati. Ka mai da hankalinka akan goal ɗinka, ka zo ne ka samu kuɗi. Me ake dannawa, sau nawa ake dannawa na yi? In lokaci ya yi, dama sai kana da lokaci sannan za ka yi. In baka da lokaci kuma Allah ya baka wani abin da ya fi mining, to fa lillahi alhamdu. Amma shi kanshi yanzu mining sana'a ce, tana ɗaya daga cikin list of sana'o'in da ya kamata a lissafa su a matsayin sana'a. Kuma gwamnati ya kamata ta karɓi wannan abin hannu biyu, saboda 'yan ƙasar ta suna mata aiki sosai da sosai, suna shigo mata da daloli cikin Najeriya.
Eh to jama'a, assalamu alaikum. Shi akwai strategy ne, komai da ka gan shi a rayuwa sai kana da naka tsarin. Tsari, akwai lokacin shuka, akwai lokacin girbi. A turanci ana cewa there is a time to sow and there is a time to reap. Duk lokacin da ka ga ka shiga kasuwa ka yi mining, Allah ya baka abin da ya baka. To abin da ni zan baka shawara shine akwai entry plan, akwai exit plan. Akwai lokacin da zaka cire kuɗinka, akwai lokacin shiga kasuwa, akwai lokacin fita daga kasuwa. Kuma shi ilimi yana da yawa, ya kamata ka nemi lokacin da ake sa jari, akwai lokacin da ake cire shi. So idan kaga ka samu alherin da ka samu, to ka fito da shi, ka ajiye shi. That is when za ka iya cewa kana da kuɗi. Amma duk lokacin da kaga kasuwa ta yi sama baka fito ba, to kar ka taɓa assuming cewa kai ne mai wannan kuɗin, saboda kowane lokaci kasuwa za ta iya yin ƙasa. Idan ta yi ƙasa kuma za ka ga ka ce ɗazu fa naira miliyan kaza ne da ni, amma yanzu kuma kaga abin ya koma naira 15. To baka yi action ba, baka yi abin da ya kamata ba a wannan lokaci.
Gwari-gwari, ya 'yan mining za su fuskanci wannan jawabi da kai musu a dunkule?
Ok, yan mining, abin da zan baku shawara a kai shine akwai lokacin shuka. Lokacin da kake ta daddanna wayan nan taka kake mining, a wannan lokaci kana yin shuka ne. Za ka jira lokacin da suka baka reward, that is lokacin da result ɗinka ya fito. A lokacin da result ɗinka ya fito, to ka exiting, ka fice, ka ajiye dalolinka a gefe.
Ma'ana lokacin da za a yi wannan launching na shi wannan abin.
Yawa, abin da nake so jama'a su gane, characteristics na coins, especially meme coins da suke tashi, aka samu jama'a da yawa sun shiga ciki, kuma ranar za a ba su wannan coin ɗin kyauta. Yawanci mutane dumping suke yi, zuwa suke su sayar su zara kuɗin su. Daga ranar da aka yi launching ɗinsu, za ka ga idan ka ga sabon coin ya fito, za ka ga ƙasa yake komawa, ƙasa yake komawa, ƙasa yake komawa. Saboda haka mai wayo zai yi ƙoƙari ne ya sayar da shi da wuri, har sai ka yi fundamental analysis ɗinka, ka gane cewa okay, duk masu rashin haƙuri sun riga sun gama sayar da nasu. A wannan lokacin kai kuma za ka je ka ƙara saya. Kaga idan da sun baka $100, ka sayar da shi da wuri, kasuwar ta yi going down by at least 20%, za ka ƙara zuwa ka ƙara kwasa coins ɗin ne. Sannan in kasuwa ta koma sama, ka iya ƙoƙari ka sayar da ita.
A kwanan nan akwai wanda wani daga cikin wannan coin ɗin da ya fashe. Da dama an ta ce ku ce matasan mu ana Notcoin za ta fashe, kuma ta fashe din an samu arziki. Me za ka gaya wa matasa ganin an ci gaba da daina yaɗa jita-jita kan irin waɗannan mining ɗin nan? Idan mutum zai yi, ya yi, idan kuma ba zai ba, misali ya zuba wanda suke yi ido, ya kalle su kawai.
Ka san ɗan adam nature ɗinsa ne, idan ya ga bai fahimci abu ba sai ya ce wai shi lallai tunaninsa zai tilasta jama'a sai sun yi tunani irin nasa. Abubuwa da yawa da Allah ya yi mu, wani ya yi shi malami, wani ya yi shi ɗan kasuwa, wani ya yi shi ɗan barkwanci. Haka Allah ya yi jama'a kala-kala. Kuma ba za ka ce lalle lalle kai yanda kake so haka duniyan nan za ta kasance ba, saboda ko da kai duniyan nan, ko da kai ko ba kai, duniyan nan za ta ci gaba da wanzuwa har sai ranar da ilahu ya ga daman a ɗauke ta. Idan ka ga ana yin abu, to ka buɗe iliminka. In ka ga baka so, cewa aka ka ja bakin ka kai shiru. Idan ka ga abin nan yayi, ka je ka nemi ilimi. Abin da yake ban mamaki da yawa daga cikin mutanenmu a nan arewacin Najeriya shine maimakon da abu ya fito mu jawo ƴan uwanmu mu shiga ciki, kowa ya samu arzikin nan. Talauci yayi yawa a cikin ƙasa. Ya kamata a ce idan arziki ya zo a samu arziki, ba kowa ba ne zai samu daidai arzikin da kowa ya samu.
Amma me yasa kake kiran wannan abu da ya bullo da sunan arziki ya zo?
Arziki ne ya zo saboda revolution ne.
Ba wai lallai ina magana akan particular coin guda ɗaya bane, ina magana ne akan general technology ɗin da ya fito wanda ake kiran shi blockchain technology. Saboda haka ya riga ya zo, kuma ya zo da alherinsa, kuma already ya fara canja yanayin yadda duniya take gudanar da harkokinta na hada-hada na kuɗi. Kuma kai ɗan adam ne, ba za ka iya rayuwa a ce ka rayu, ka yi aure, ka yi iyali, ka yi makaranta, a ce baka ta'ammali da kuɗi ba. Kuma ta'ammali da kuɗin nan ba fa a koya mana shi a makaranta, yawancin mutane suna koyan shi ne by experience. Kuma ya zama lalle lalle sai ka yi mu'amala da kuɗi. To shikenan, sai wani sabon kuɗi ya shigo wanda ake kiran shi a new digital asset class a wannan zamanin namu. Idan ba kai ba, na rantse ma da Allah, ƴaƴanka sai sun zo sun ce, "Baba, ba a lokacin ka bane aka fito mana da Bitcoin? Guda nawa yanzu ka tara mana?" Sai ka yi da na sani. So saboda haka kwara ka kira jama'a maimakon kullum. Ba fa 'yan America bane kaɗai aka kirkira a duniya su arziki, ba 'yan China bane kaɗai aka kirkira a duniya su arziki. Mu ma 'yan Najeriya 'yan Najeriya ne, ya kamata a ce mun yi arziki. Me muka yi ne? Ya kamata a ce mun samu arzikin nan.
Wasu a baya sun ta yaɗa jita-jitan cewar waɗannan an fito da su ne musamman a ga mutane suna tattaɓa wayannan, wai domin a saci wasu bayanai ko kuma a yi wani abu dai wanda iya cewa wayo za a mana da sauransu. Me za ka ce game da wannan?
Wanda suke daddanna waya a yanzu haka suke mining. Yawanci abin da suke yi, ticker suke yi. Abin da suke yi na ticker shine sunan shi a su ne community ɗin da ake amfani da su domin a ɗaga darajar wannan abu. Investor ba zai sa kuɗi a inda babu jama'a ba. Idan jama'a da yawa sun yi subscribing, kun yi following ɗin X account ɗinsu, kun yi following ɗin Telegram, Discord, Reddit account ɗinsu da dai sauransu, za a ga real mutane ne suka yi real following ɗin nan. Saboda haka wannan kamfanin za su sami investment daga hannun investors, sai su ware kamar 20% ko 30% wanda za a dawo da community da shi. A wannan ne fa ake biyan ka. Kai abin da ka samu kai musu fa tallaka musu. Tallaka musu in disguise, kuma you are the product.
Lokacin ne kenan take fashewa.
Saboda haka lokacin da suka zo za su yi rewarding ɗinka, lokacin da suka sami investment ɗin daga hannun shi investor. Ko ba haka ba? A wannan lokacin ne kai za ta fashewa. So sun yi rewarding ɗinka a matsayin abin da ka taimaka kai mining. You are calling it mining, but actually wannan you are just making an advertisement for them. So abin da yake faruwa a wannan al'amari shine lokacin da suka yi rewarding ɗinka with the community reward, a wannan lokacin shine kaɗai sun biya ka. Saboda haka idan suka biya ka, in ka ga dama shine zaka siyar, in ka ga dama kuma zaka ajiye shi a matsayin kadara.
Me kamata ce gwamnati ta yi shigowar wannan abin da ya shafi kuɗin intanet Najeriya ko kuma wannan yanki namu?
Eh to, ita gwamnati kamata ya yi, tun da dama yawanci copy American system suke yi, to kuma they should learn how to paste the American system. Abin da yake faruwa, gwamnati ya kamata duk wani abu da ya fito sabo ta kirawo waɗanda suke da masaniya akan wannan al'amari, su tattauna tare da su, a ga illolin wannan al'amari, sannan kuma a ga sharrin wannan al'amari. Yaya za a yi a bunƙasa khairin da yake cikin wannan al'amari, sannan kuma yaya za a yi a daƙile sharrin da ke cikin wannan al'amari? Shi blockchain technology, ko kuma idan na gaya maka digital economy, sama da shekara tun 1995-96 aka yi curriculum a secondary schools na Hong Kong da primary school, yara ƙanana sun iya coding. Amma mu a nan wajen ba mu yi wannan ba. Har yanzu tsohon curriculum ɗin nan shi ake ƙara koyarwa a makaranta. Shi yasa yanzu jama'ar abin ya zo mana a birkice, saboda zaka dinga tunanin ai ga abin da ake koyarwa a makaranta nan, bayan kuma ba shi duniyar yanzu take da buƙata ba. Abin da duniya take da buƙata, 'yan Najeriya, we are just lucky ne kawai yanzu akwai internet, za mu iya browsing mu sanya halin duniya yake ciki, kuma mu san wani ilimi ne yake da tasiri yanzu a duniya. Amma inda ba haka ba, gwamnati ba ta da curriculum ɗin da za ta iya koyar da irin waɗannan kwasa-kwasan. Kuma yawancin professors ɗinmu da kuma masana ɗinmu ba su da say a cikin tattalin arziki, balantana a iya saurara su, tunda kaga ba su da representative a Senate, ba su da representative a House of Representative. Saboda haka ba za su iya ba, they are just noise makers. Saboda haka gwamnati, abinda zan ba ta shawarwari ta yi shine a yi ƙoƙari a ƙirƙiro kujeru a majalisar tarayya ta ƙasa da House of Representative da kuma Senate, ya zamanto professorship nan suna da permanent seat, domin su ne suke ganin harkar ilimi ina ta juya. Kuma wannan curriculum ɗin da ake amfani da shi A Najeriya za a iya canja shi ne kaɗai ta hanyar policy making. Policy making ɗin kuma waɗanda suke zaune a wajen representations ɗin ba professors ba ne ba ma, they are not academics. Saboda haka ba za su iya kawo irin waɗannan halin canjin da duniya take facing ba. Saboda haka ina da shawartar gwamnati da ita kanta babban bankin ƙasa da kuma a Nigerian Stock Exchange, cibiyar hada-hada hannun jari ta ƙasa, da su sassauto, su sako, su saurari 'yan ƙasa wanda Allah ya ba su talent, ya ba su basira. Su ne ake amfani da su domin jawo ƙasa ta sababbin tattalin arziki da bunƙasa tattalin arziki domin Najeriya ta ci gaba.
A jawabinka cikin shiri da gabatar a yau, ka ce idan ma mutum bai tafi da wannan al'amari ba, shi zai tafi da shi.
Na'am.
Me kake nufi kenan?
Ina nufin cewa idan ma ba kai ba ko ba ka yin wannan harkar, to ita harkar tana yi da kai. Akalla ba a kasara ba, a yanzu ka ji ta, ka ji ana yi. Saboda haka kuma tsayawan da kai ka saurare ta, an ci riba a kanka. Ko da kana yi ko ba ka yi. Dokar ta shine, idan na gaya maka abin da wani masani da ake kira Top Scott ya faɗa cewa "You can take your country out of Bitcoin, but you cannot take Bitcoin out of your country." Abin da yake faɗa kenan. So saboda haka da na fassara shi da Hausa shine, in aka ce ma ba ma yi, to mu muna yi da kai. Wannan al'amari ko kana so ko baka so, ko ka shirya ko baka shirya ba, in dai ka siyo abu da ka karɓa daga China, bari ma maka ta mahaukaciya, duk abin da aka shigo da shi daga China daga 2020 lokacin corona zuwa yau ɗin nan, kaso 80% ta wannan harkar blockchain cryptocurrency aka shigo da shi Najeriya. Saboda haka gwamnati ma bata san ma, bata da ƙididdigar ya aka yi aka shigo da shi. Saboda haka gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta dawo da hankalinta cewa yaya za a yi ta shigo cikin harkar nan ka'in da na'in domin ta san menene yake gudana a cikin tattalin arzikinta. A yanzu matasan Najeriya sun ƙirƙiri wani abu da Bature yake cewa parallel economy. Wato gwamnati tana running ɗin economy ɗinta, sannan matasan Najeriya suna running ɗin economy ɗinsu.
A matsayin ɗaiɗaiku.
A matsayin ɗaiɗaiku, kuma su ne suke da tasiri akan tattalin arzikin ƙasa. Ina kira ga babban murya ga gwamnati cewa waɗannan matasar baiwa ne Allah ya ba wa Najeriya su. Kuma idan fa ba su yi amfani da matasan nan ta hanya mai kyau ba, matasan nan they have a lot of energy.
Da gaske ne ana iya amfani da wannan kafa ta hada-hadar kuɗin intanet a ɓangaren misali ta'addanci ko wani abu?
Tabbas akwai, haka ne. Ana yi.
To ta ina matasanmu za su sami ilimin wannan al'amari, kasancewar jita-jitan da ake yaɗawa suna da yawa, wasu su shiga wasu shafukan wanda ba su ne ba, wasu kuma su yi ma ɗin da ayya cewa ba shi ne ba? A ina ya kamata ce mutanen mu su samu wayewar kai game da shi?
To, Mafi akasari yanzu akwai abin da na kira the greatest university in the world, shine YouTube. Baka da buƙatar admission, baka da buƙatar lobbying, baka da buƙatar wani lecturer. Ka shiga YouTube, akwai ilimin yana nan da yawa. Ka nema, akwai university da yawa da suka shigo suke koyar da waɗannan courses ɗin from the scratch har zuwa yanda ta kasu. Kuma daɗin abin shine yan arewa Allah ya ba su basira, don akwai wanda na sani kwanan nan an bashi Ethereum guda 32 saboda kawai ya zauna ya gano shi kansa code ɗin da aka yi Ethereum ɗin akwai abin da suke kiran shi bug a cikinsa, kuma ya gyara musu, kuma aka tabbatar da cewa gyaransa ya yi. Suka tashi suka yi rewarding ɗinsa.
Ɗan arewa ne gyara wa ɗan American kenan.
Ɗan arewa ne, ba Kano ne ma, ko ba haka ba? Suka biya shi.
Amma gwamnati ta sanar da shi kuwa?
Gwamnatin tana yin ta matasan ne? Ba ta matasa take yi ba ai. Ai matasan kawai they are being used ne kawai domin biyan buƙatar kansu idan lokacin buƙatar hakan ta taso. Saboda haka tunda matasan gwamnati ba ta ta matasa, su ma matasan ba sa ta gwamnati. Saboda haka shi yasa ake running parallel economy. Yanzu yaro ɗaya ka ji shi yana transactions ɗin yanda baka tunani. Kuma laifin wane ne? Laifin gwamnati ne. Idan da gwamnatin ta yarda 'yan ƙasar Najeriya 'yan ƙasar ta ne, ba za ta dinga barin waɗannan talent ɗin suna relocating to America, suna Jafa ake kiransa, ko su koma China, waɗanda kuma ba su da ilimin su ma suna guduwa suna zuwa wankin mota a Dubai, suna zuwa wankin mota a Qatar. Yaran nan su ne za su gyara Najeriya, da su za a yi amfani, da ilimin su za a yi amfani a gyara Najeriya. Saboda haka in gwamnati tana so ta gyara ƙasar, ta canja cewa duk lokacin da take da matsala ta daina zuwa America nemo solution, ta zo cikin 'yan ƙasar da solution, the problem is there and the solution is there.
Amfani ake ta faɗa na wannan abin da ya shafi harkar cryptocurrency ko kuma mining. Ba ƙalubale a ciki kenan kwata-kwata?
Babu abin da zai zo a duniya babu ƙalubale. Kai kanka kafin ka zo duniya ka samu ƙalubale. Ba haka kawai ka tsinci kanka ba. Ka samu ƙalubale sama da ƙasa. Amma jajircewarka da dagewarka Da jurewarka shi ya kawo ka matsayin da kake a yau. Saboda haka ita ma abin da ya fito, babu abin da bashi da ƙalubale. Abin da kawai za ka yi, ina da shi ko bani da shi, zan iya yi ko ba zan iya yi ba. In kana da sana'arka da kake yin samun alherinka, kana rufa kanka asiri, falillahi alhamdu. Amma kashi 70 na matasan Najeriya ba su da aikin yi, ba sa da komai. Zaka ga yanzu yanzu nan wani ya je ya kona masallaci, mutane suna ciki. Kai kanka ka san kwakwalwarsa ba a masa training ba. Inda ya samu tarbiyya da ya yi abin da ya dace. Amma ka kyala mutum ya girma ba primary ba sakandare, kuma kana expecting ɗinsa ya daidai? No, abin ba zai yiwu ba. Ba ilimin boko, babu na arabi, abin ba zai yiwu ba. Saboda haka kalubalen da yake kuma yanzu shikenan, sai kuma ka ba mara ilimi kuɗi, ka ba wa jahili kuɗi. Do you think zai zo ya fara noma? Do you think zai creating wa mutane aikin yi? Ba zai creating wa mutane
Gwari gwari akwai waɗanda ba sa da ilimi amma kuma suna mining kuma suna samun kuɗi kenan.
Suna yi su rufa wa kansu asiri. 90% na 'yan ƙasa, they are innocent, kuma kowa yana so ya zauna lafiya. Kowa arzikin nan yana so ya same shi. Gidanka ba AC, kana so ka sa AC. Baka da mota, kana so ka sai mota. Baka abinci, kana so ka sai abinci. Kyauta za a ɗauka a baka? A sai kana da kuɗi.
A ƙarshe,
To ka je ka roƙa su baka kuɗin, ba su baka ba. Ka je ka yi biyayyan su baka, ba su baka ba. Ka yi makarantar ma a ƙirƙirar ma aikin, ba ƙirƙirar ma ba. Sai wani bature daga America ya ƙirƙiro min kawai in danna waya in samu kuɗi. Sai kuma ka ce min kada na yi? Zan yi. Kuma in kuɗin nan ya zo zan karɓa, zan rufa wa kaina asiri, zan rufa wa ƴan uwana asiri da duk wanda nake da tasiri da su asiri. People are not criminal by default.
Na'am. Ƙalubalen da gwamnati za ta fuskanta muddin bata shigo wannan harka ta tafi da matasa kuma an inganta ta ba a ƙarshe.
A yanzu ma tana fuskantar wannan ƙalubalen, saboda ga tattalin arzikin ta, ita ce shugaba, ita ce take decision making a ƙasa, amma abin yana ƙoƙarin kuɓuce mata saboda ta riga ta bar gini tun ranar tubani, tun da ta yi wa policy kala-kala da ta ce wai dala willing buyer and a willing seller. To tun anan aka kwafsa. Ban san waye bada wannan shawarar ba, wai kai ne zaka je kasuwa, kai zaka yi dala farashi. Saboda haka kowa kuɗi ya zo nema. Shi yasa zaka ga mutane sun je sun zazzauna a inda ake canji, da baki suke ƙara farashin, da baki suke sauke ta. Wannan ya sa gwamnati ta fuskanci ƙalubale, ta kasa controlling ɗin economy ɗin da kanta. Ya kamata a ce a mai a yi industrializing ɗin Najeriya. Industrialization ɗin Najeriya shine kaɗai mafita. Duk wannan abin da ake babu inda za ta kai Najeriya idan Najeriya ba ta fara ƙirƙirar duk wani abu da take amfani da kanta a cikin ƙasar ta ba. In dai shigo da shi za a yi, to gaskiya dai wannan abin is a temporary solution.
Ma'ana blockchain ɗin shi ma Najeriya ta nata kake nufi ko yaya a riƙa?
Already Najeriya tana da amfani da blockchain technology, musamman yanzu idan ka je identity ɗin da Najeriya take amfani da shi, it is built using blockchain technology.
Gabaki ɗaya wannan harkar na katin ɗan ƙasa, it is run akan blockchain technology. Kaga wannan Najeriya a yanzu tana ɗaya daga cikin wanda ID ɗinta shine yana daga cikin na gaba-gaba a duniya, wanda a yanzu ba a iya hacking ɗinsa, kuma real mai NIN shine yake da wannan NIN ɗin. So kaga wannan ɓangaren na identity, Najeriya ta riga ta yi solving ɗinta, kuma idan ka je ka faɗa yana ɗaya daga cikin achievement ɗin da Najeriya ta samu for the last 10 years. Saboda haka akwai ɓangarori na education, akwai ɓangarori na agriculture. Ina Anchor Borrowers nan da aka ba mutane suka gudawa da mutane kuɗi? Idan da an yi amfani da blockchain technology, ina mai gaya maka cewa da ba haka ake, da ba wannan magana ake ba. So ita gwamnati ya kamata ta ita kanta gwamnatin, running ɗin gwamnati, governance kenan. Akwai blockchain technology da zai running ɗin gwamnati. Yanzu Dubai irin wannan take running. Ita Dubai da yake ta yarda cewa mu we are proactive. Za mu yi abin da ya fito sabo, duk wani abu da ya fito sabo za mu yi ƙoƙari mu karɓe shi. Saboda haka shi kansa gwamnatin Najeriya, the way ake gudanar da gwamnati tun a shekaru 1950 har yau ba a canja yadda ake gudanar da gwamnati ba. Takarda ne zaka je darakta zai sa maka hannu, sai ya sati baya ofis, ya fito ƙarfe 10 ya tashi ƙarfe 3. An gama wannan yayin. In gwamnati ta yi adopting ɗin blockchain technology, baya da buƙatar ma ya zauna a ofis, yana daga gidansa zai iya signing ɗin contract, zai iya approving ɗin file from one office to another. An riga an wuce wannan. Saboda haka kuskuren da aka yi yanzu, 'yan ƙasar sun fi gwamnatin ilimi. Shine abin da yake faruwa, shi yasa ake conflict. Su gwamnati suna da power nasu na gwamnati, 'yan ƙasa kuma suna da energy.
Saboda haka su suna da ilimin da sun fi waɗanda suke cikin gwamnati. Idan gwamnati ba wanda zai zo ya ƙalubalanci sovereignty ɗin Najeriya. Muna son Najeriya, muna so ta ci gaba, shi yasa muka zauna muke kuma ba da namu gudunmuwa. Ya kamata ta sako ƙasa ta nema solution ɗin yana cikin ƙasarta. 'Yan ƙasarta su ne za su ba ta shawarwari yadda za a yi a uplifting ɗin Nigerian economy ya competing globally da sauran world economies.
Na'am, saƙonka ga 'yan mining na Najeriya.
Saƙona ga 'yan mining na Najeriya shi ne ku ci gaba da yi. Ku ci gaba da yi, amma kar ku sa kuɗi. Duk wanda ya ce muku ku sa kuɗi sannan za ku yi mining, to ya karya ƙa'idan mining. Mining dama reward ne ake baka na wani abu da kai. Saboda haka duk wanda yake ce muku baku da aikin yi, ƙarya ne. Wayar shi ya siya muku ko data shi ya siya muku, software da kai downloading kake mining ɗin da ita, Telegram ɗin shi ya maka? Ba shi ya maka ba. Saboda haka kar ka saurare shi, ka mai da hankalinka kawai, focus on the goal. Ka mai da hankalinka akan goal ɗinka, ka zo ne ka samu kuɗi. Me ake dannawa, sau nawa ake dannawa na yi? In lokaci ya yi, dama sai kana da lokaci sannan za ka yi. In baka da lokaci kuma Allah ya baka wani abin da ya fi mining, to fa lillahi alhamdu. Amma shi kanshi yanzu mining sana'a ce. Tana ɗaya daga cikin list of sana'o'in da ya kamata a lissafa su a matsayin sana'a. Kuma gwamnati ya kamata ta karɓi wannan abin hannu biyu, saboda 'yan ƙasarta suna mata aiki sosai da sosai, suna shigo mata da daloli cikin Najeriya. Abinda gwamnati za ta yi, yaya za ta yi ta dinga canja wannan dalar ta dinga ba su naira? Saboda ana cutar 'yan ƙasa. Yanzu in na je na yi mining ɗina, na samo Notcoin ɗina, na je na canja shi na samo $100, sai in yi kuskure ko kuma in yi tuntuɓe, in je in haɗu da scammer, in ba shi dala ta kuma ya ƙi ya samun naira. Kaga ba wanda zan je in kama. Saboda haka idan gwamnati ta shigo ciki ta ba mu exchanger, ko da na swapping USDT ne da naira, to mu 'yan ƙasa masu biyayya ne a gare ta, za mu shigo mata da daloli instead of ta je tana nemo bashi. 'Yan ƙasan mining ɗin nan da ake yi, ina mai gaya maka wannan da babban murya, kuɗin da suka shigo da shi a Najeriya a wannan lokaci, da gwamnati ta karɓa, wallahi da ta rage bashin da ake binta a IMF.